To fa a yanzu haka dai masu zanga-zanga na ci gaba da zafafa a babban birnin tarayyar Abuja, inda a yau da ake shiga rana ta biyar da ake gudanar da wannan zanga-zangar, wasu gungun masu zanga-zanga na yunkurin kutsawa a babban birnin tarayyar Abuja, musamman ma a kan Asokoro da kuma Kubo, inda wasu gungun masu zanga-zanga ɗauke da kwalaye suke yunkurin kutsawa a babban birnin tarayyar Abuja. A jiya ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya fito ya yi wa 'yan Najeriya bayani, inda ya bai wa 'yan Najeriya haƙuri tare da su ba shi uzuri, insha Allahu nan da wasu 'yan watanni za a ga canji. Sannan ya roƙi masu gudanar da wannan zanga-zanga da su zo a zauna a lalubo bakin zaren, a kuma gano ta inda za a fara tunkarar samar da hanyoyin sauƙaƙa wa malam talaka. Sai dai masu gudanar da zanga-zangar da kuma jagororinsu sun ce a'a, babu wani zama da za su zo a yi, kawai ya yi abin da suke buƙata, wato dawo da tallafin man fetur da samar da tsaro da kuma gaggauta mataki kan tsadar rayuwar da take addabar malam talaka. To sai dai waɗansu yayin da suke ganin zanga-zangar ta zo ƙarshe, sai aka ga akasin haka, domin kuwa a yanzu haka zanga-zanga na ci gaba da wakana a babban birnin tarayyar Abuja da kuma Lagos da Port Harcourt da ma wasu sauran jihohi a ƙasar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin. Idan wannan shine karanku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da a danna like.